Ana ganewa? To wannan aqida ta wahadatul wujudi da muryoyi da komai da bidiyo, wala duk yadda wani zai yi ƙoƙari ya ƙaryata, ya ce alaƙa aqida ce da ba su da alaƙa da ita, a'a, kai dai ana ta rufa rufa, ana ta ɓoɓɓoyewa. Shi yasa kullun nake faɗa, nake cewa masu karantarwa dole su dinga yin haƙuri. An gane? Mutane ake so a ceta. Kai da kake so ka ceci mutane, ba zage-zage ba ne naka. An kai an fahimta ai? Yawwa, an yi amfani da jahilcin mutane, an ɗibe su, an tura su inda bai kamata a tura su ba. To da zaran wani ya zo, Allah ji kan Malam Jafar, ice mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure uban shi, ka ƙure malamin shi, to idan bai yi zagi ya nan fasa ba, da Allah su kake ya haɗi zuciya ya mutu. Shi yasa za ku ga duk yadda wani zai fusata, duk in wani ma sun ga an yi zage-zage, in sun bugu, sanda za su bugo zan ɗauki wani dariya zage kawai. Ni zan lallashi mutane ce da Allah a dinga yin haƙuri, a dinga yin haƙuri. To wasu suna so su biye ma wasu su koma a yi zage-zage. Wallahi daga ran da ko ga wani ya hau social media ya ɗuɗɗura ma duk wani malami da kuke ganin girmansa zagi, ku ci gaba da karantar da mutane, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. Kuna biye mai, to dama shi abin da yake so shine a daina karantawa a koma zagi. To da kuma zagi, yaushe ne mutane za su gane gaskiya? Inna sabba wa shatma la ya'jizu ayyi ahadin. Wala zagi ba zai gajiyar da kullu insanin yastati an yasubba, kowa yana iya zagi dan bai da makaranta. Din Najeriya faɗa min inda aka buɗe wani kilas dan koyar da zagi. Ka taɓa gani? So duk yadda wani zai hau social media ya kutuntuma wa malaman ku zagi, ya ce wani ɗan iska ne, wani matsiyaci ne, wani fajiri ne, kar ku koma ku biye mai aita zage-zage. Wala aka koma ana zage-zage, mutane ba za su gane gaskiya ba. A ci gaba da karantar da mutane kawai, shikenan kawai. An fahimta yi? Amma aka koma zage-zage, yaushe za a gane gaskiya? An fahimta? To wannan maganan ita ce maganan wahadatul wujud. Da haka maganan wahadatul wujud na sha faɗa, na ce ga wannan tafsirin na Sheikh Ibrahim Inyas, na bibiya sama da guri 15 a cikin tafsirin nan nashi, wallahi sai da ya tabbatar da wannan aƙida cewa kuwa Allah ne. Yanzu bari mu ga wannan a mujalladinsa na huɗu kafin mu shiga a suratul ankabuti. Bari mu gani me yake faɗa a ciki. Shi yasa za ku ga su ma suna ta magana a ɓoye sirri, a ɓoye mai sirri, kar a faɗa. Abinda muka yi ta faɗa maganan tauhidi, muka ce ya kasu gida uku: uluhiyya da rububiyya da al'asma'u da me. Nan a shafi na 391 ya tabbatar da cewa ƙarƙashin wala'in sa'altahum shine al-kuffar man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, waye ya halicci sammai da ƙasai da kuma rana da wata, har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce fa anna tufakun, shine yusrafuna an tauhidi, ya kuke bari a karkatar da ku daga tauhidin Allah ba da iqrarihim bidhalika, bayan sun tabbatar da cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai. Kaga ai saboda mun sha faɗa cewa asalan Allah bai turo annabawa don su faɗa ma mutane akwai Allah ko babu. Shi yasa ai Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su waye abu kaza, wata amsa suke bayarwa? Allahu. Saboda dama sun san akwai wa. Abinda aka turo su faɗa musu shine a bauta ma Allah shi kadai, ka a haɗa shi da wa. To shine sai Allah ya ce inda zaka tambaye su man khalaqas samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Su da kansu ba sa buƙatar ka ce musu Allah ne, sun san amsar shine waye. To sai ya ce fa anna tufakun, shine yusrafuna an tauhidi, ya kuke bari a kautar da ku wajen kadaita Allah ba da iqrarihim bidalika. Sai ya ce al-kuffar ma ja'ahum, su kafare bai zo musu ba, shine al-kufru ma ja'ahum, kafirci bai zo ma kafare ba, illa bi qawlihim in hadha illa basharun faqat, sai da maganar da aka aiko annabi suka ce ai annabi ba kowa ba ne, mutum ne. Sai ya ce kafaru bin nabi faqat wa qalu innahu la yastahiqu ar-risala li'annahu insanun kamislihim.
Yace sun kafarta da annabi ne kawai saboda sun ce annabi bai cancanci risala ba, saboda mutum ne kamar su, ya akulu wa yashrabu wa yamshi fil aswaqi. Sai ya ce amma anna Allah huwa khaliqus samawati wal ard, amma Allah shi ya halicci sammai da ƙasi, wa huwa allazi sakhara shamsa wal qamara wa huwa allazi yu'ti ar-rizqa wa yamna'u. Sai ya ce kullul kuffaru amanu bi hadha. In dai wannan shine tauhidi, Shehu Ibrahim ya ce to kafirai ma sun yarda da wannan. Kuna fahimta? Ba wannan ba shi ba ne muka ce tauhidin rububiyya? To yadda da wannan, ka yadda Allah ke azartawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi kaza, bai sa ka zama musulmi. Ga Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce kullul kuffaru amanu bi hada, almu'minuna lam yazidu ala hadha. Sai ya ce ma fatahum illa al-imanu bin nabi faqat. Abinda yasa suka zama kafare, Allah ya aiko manzon Allah, sun ki yadda su imani da annabi. To maganar da nake so in kawo ta ƙarshe, ana nuna cewa lokaci yayi, ita ce maganar da i a nan a cikin Suratul Ankabuti, ƙarƙashin inna salata tanha anil fashai wal munkar, da ya zo yana magana akan abin da ya shafi zikiri, yake cewa idan zikirullahi akbaru min zikril abdi. Allah ya ambaci bawa ya fi girma sama da bawa ya ambaci Allah. Wa zikirullahi lil abdi huwa sabab. Amma kuma sababin da zai sa kai Allah ya ambace ka, sai in kai ka ambaci Allah, tunda ya ce faskuruni azkurkum ku. Idan ka ambaci Allah, shi kuma Allah sai ya yi mai, sai ya ambace ka. Fi zikril abdi lillahi ma yumkin anna al abda yadhkuru Allah illa kana madhkuran inda Allah tabaaraka wa ta'ala. Da haka ba zai yi ba Allah ya bawa ya ambaci Allah a ƙasa face sai Allah ya ambace shi. Sai ya ce wa adna maratibuz zikir, mafi kankantan matakai na zikiri shine zikirul lisani, shine ambatan Allah da harshe. Fa idan istamarra ala zalik, ala dhikri bil lisani, idan ka ci gaba da ambatan Allah, zikiri da harshe, sai ya ce wasala ila zikiri, to zaka kai ta hanyar zikiri ma at-tafakkur bil qalbi, zaka koma tunani da zuciya. Wa idan istamarra ala zalika, in ka ci gaba da tunani da zuciya, wasala ila dhikri ma al ghaibati amma siwahu, zaka kai zuwa ga zikiri tare da gaiba da wani Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce wa idan istamarra ala zalika wasala ila halatin, in ka ci gaba da zikiri zaka kai wani hali wanda ya kuna zikiru wazakiru wal madhkuru wahidu, da zikirin da wanda ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. Haka shi Ibrahim yanzu faɗa ga maganar nan cikin Suratul Ankabut, kuma a je a duba ga ta a shafi na 381. Sai ya ce fa hunaka tajid anna zikrallahi akbaru, to lokacin ne zaka samu ambatan Allah ya fi girma. To shine muka ce in larabcin ne ba mu gane ba me yake nufi da cewa wai da stamarra ala zalika wasala ila halatin, in ka ci gaba da zikiri zaka kai matakin da ya kuna zikiru wazakiru wal madhkuru wahidan, da zikirin da kai mai zikirin da Allah da ake wa zikirin duk kun zama ɗaya. Sai ya faɗa mana. Yasa na ce muku in kuna so ku yi maganin su, to billahi lazi ku dawo tafsirin shi. Yanzu ai kaga wannan ba za ka ce mana istilahi ne na sufaye ba a gane ba ko? In ka ce ba a gane ba, to kai da ka gane zo i mana bayani me yake nufi da zikirin da Allah da ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. Zo i mana bayani ɗan masani, shikenan sai mu jira ka kai bayani. An fahimta ai? To kuma irin wayannan guraren fa da ya faɗa, na faɗa na ce sun fi guri 15 a cikin tafsirin nan nashi, ba guri ɗaya ma wanda ya tabbatar. So shi yasa kuma tare da haka duk wanda ke bibiyar karatunmu bidabti ba mu taɓa ayyana ba muka ce Shehu Ibrahim ya kafiri ne, sai dai mu ce wannan aƙida ba musulunci ba ce. Amma cewa wani kafiri ne, to wannan kan muna taka ɗanɗan ko kuwa ba mu taɓa faɗa ba. Sai dai mu ce aƙida kaza ba musulunci ba ce, kafirci ce. Amma bi ta'ayini mu ce wani kafiri ne ba ma yi. An fahimta ai? Ba ma yi. Shi yasa kwanaki wasu kalmomi da na faɗa suka yi ma wasu nauyi a cikinsu, na ce akwai malamai guda biyu a muƙabilin abin da suka faɗa ne na ba da amsa.
Domin akwai wanda a cikinsu ice ma Shekul Islam bin Taimiyya kafiri, a cikinsu akwai wanda ice ma Shekul Islam bin Taimiyya ad-dagutul awwal. Na ce to ku auna maganganun da suka faɗa akan Ibn Taymiyya tare da ba tsarin Inyas ba ne ta fuskar shekaru da karatu. Duk rigimar nan da suke akan Shehu Ibrahim Inyass, in ka tattara abin da ya rubuta na ilimi, bai fi wuce littafi ɗaya da Shekul Islam bin Taymiyya rubuta ba. Ku duba ku gani, ɗaliban Ibn Taymiyya a duniya ba tsarin ɗaliban Shehu Ibrahim Inyass ba ne, shekaru bai haɗa su ba. Wannan ya rasu hijira 700, wannan kuma sa'an Malam Abubakar Gumi ne, ko da ya girme da shekaru, ta Rabidatul Alamin Islami ta haɗa su ko? To ina haɗi yake? Amma tare da haka wani cikin su ce Shekul Islamu bin Taimiyya kafiri ne, arni ne, kuma babba ne. Wani ya zo ya rubuta ya ce Ibn Taimiyya ad-dagutul awwal ne. Sai ce to maganganun da kuka ga ya faɗa, ni inda ma a ce zan rama ne bi misli ma ta da alaikum, to su ma ya kamata in ci musu wa in yi amfani da irin alfatsin da suka yi amfani da shi, amma ban yi ba. Ni ban ce kafiri ba ne, ba mu taɓa faɗa ba, kuma mu taɓa cewa a'a, sai dai in karatu ya zo mu yi bayani kamar yadda muka yi bayani yanzu. Wadda wanda ya ce ba a gane ba, to ga tafsirin nan a mujalladi na 4, Suratul Ankabuti, shafi 381. Muna jiran wanda zai mana bayani. Yawwa, wannan shine kawai. Allah ya samu dace, Allah ya samu gama da duniyar nan lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. A wa bihadal qadri kifaya. Darasi na nawa muka tsaya? 11 za a tashi ko?